Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai suna ‘Yan Rahim TV. Idan yau ne farkon zuwanka, kada ka mance da ka danna mana subscribe, ka mana sharing, sannan ka yi liking. Sannan idan kana da wani ƙarin bayani ko ɗan ƙorafi, mu haɗu a comment section. Wannan baiwar Allah mai suna Hamdiya Sidi Sharif tana isar da saƙo ne zuwa ga gwamnan Sokoto akan wa'yansu bayin Allah da ke zaune a wata ƙaramin ƙauye a jihar Sokoto. To mu karkaɗa kunnenmu mu saurari wannan saƙo da wannan baiwar Allah take aikawa zuwa ga gwamnan Sokoto. Tana aika wannan saƙo ne da kakkausar harshe.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka? Kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce a kan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan, babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi.
A dai ƙarshen wannan bidiyo mun samu labarin an zo an kama wannan baiwar Allah mai suna Hamdiya Sidi. A dai halin yanzu mun samu labarin cewa ba a san inda take ba. To ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna ‘Yan Rahim TV domin sauraron labarai ire-iren wannan. Sannan kada ku mance da ku mana subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Sannan idan kuna da ƙarin bayani, mu haɗu a comment section.